Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Tribunal Laraba, Appeal Court Juma'a, da yardar Allah Supreme Court ran Alhamis.
Mai girma gwamnan jihar Kano, duk abin da kai kai daidai.
Babu ɗan yammacin Kumbotso ko mutum ɗaya. Ba a yi wa maza ba, ballantana mu mata.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban riko na ƙasa na jam'iyyar PDP, Ambasada Umar Damagun, ya tabbatar da cewa a shirye suke tsab domin hukunta dukkanin waɗanda suka yi wa jam'iyyar zagon ƙasa tare da cin dunduniyarta a zaɓen da ya gabata. Ambasada Umar Damagun na wannan kalami ne a lokacin da ƙorafe-ƙorafe suka yawaita kan tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, mutumin da suka zarga da cin amanar jam'iyyar ya kuma rungumi jam'iyya mai mulkin ƙasa APC ya mata aiki a ta ƙarƙashin ƙasa, inda kuma daga baya suka biya shi da bashi muƙamin minista. Ambasada Umar Damagun ya ce yanzu haka sun kafa wani kwamiti wanda zai bibiyi yadda aka faɗi a zaɓe na 2023 tare da tabbatar da an yi hukunci ga duk wanda aka samu da laifi. Ko da dai a baya-bayan nan an ji sakataren yada labarai na jam'iyyar Debo Ologunagba na cewa su fa a yanzu ba su da wani aiki face su tsaya su sulhunta 'ya'yan jam'iyyar, batun da wasu ke kallon wannan batu ya saba da yunkurin da shugaban riƙon ke neman ɗauka. To sai dai ita ma jam'iyyar APC da ke mulkin ƙasa na ci gaba da fuskantar ƙalubale, musamman ma da muka jiyo tsohon gwamnan jihar Ogun Ibikunle Amosun na tabbatar da zargi a kan tsohon shugaban jam'iyyar APC kuma sanata mai wakiltar Ogun ta Arewa, wato Adams Oshiomhole, cewa shine Ummul Abais na kitsa duk wasu rikice-rikice da ke faruwa a jam'iyyar APC. Ibikunle Amosun ya ce Adams Oshiomhole ya yi amfani da damarsa ne lokacin yana shugaban jam'iyyar APC ya kuma hautsa na jam'iyyar a zaɓen fidda gwani na shekarar 2019, inda hatta a jihar ta Ogun sai da ya haifar da rudani aka sami 'yan takara daban-daban har ta kai ga jam'iyyar ta fada cikin rikici. Ibikunle Amosun bai tsaya nan ba, sai da ya ce Adams Oshiomhole a wani taro ya taba bayyana cewa a zaɓen da aka yi a jihar Kwara, Imo da kuma Ogun sun kashe kuɗi da ya haura naira miliyan 2,000, batun da ya ce bai ga inda wannan kuɗi za su ɓata ba, akwai buƙatar a bincike shi. To dama dai hatta jam'iyyun hamayya na kalubalanta tsohon shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole, musamman ma da ya taɓa wasu kalamai cewa duk wani wanda yake da matsala a jam'iyyarsa ko ƙasa na zarginsa da ya ci kuɗi, to ya dawo jam'iyyar APC za a yafe masa. Wannan kalami dai ya hautsina siyasa a wancan lokaci, batun da ake ganin jam'iyyar APC ta zama jam'iyya da ke ba da mafaka ga 'yan rashawa a Najeriya. Rashawar da shugaban ƙasa a wancan lokaci Muhammadu Buhari ke bararin cewa yana yakarta ya kuma samu nasara. To har yanzu dai muna jam'iyyar APC, inda nan ma dai tsohon gwamnan jihar Ekiti wato Dr. Kayode Fayemi a yayin kaddamar da wani littafi a babban birnin tarayya Abuja ya dubi shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gaya masa cewa akwai buƙatar su gaya wa shugaban ƙasa gaskiyar halin da ake ciki a Najeriya. Dr. Kayode Fayemi ya ce alamu na nuna cewa salon mulkin da ake tafiya a kansa an sauka daga tsarin da kundin tsarin mulki na jam'iyyar APC ya tanada, kuma da alama shugaba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu baya samun bayanai sai iya na fada shugaban ƙasa. A da haka ya kira ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje cewa su yi wa Allah idan sun keɓe da shugaban ƙasa su gaya masa gaskiyar halin da al'ummar Najeriya ke ciki na tsadar rayuwa. Daga APC tarayya kuma idan muka gangaro APC jiha a nan Kano, za mu fara da karɓar kalaman Honorable Ahmad S. Aruwa mai magana da yawun jam'iyyar da ke kira ga 'ya'yan jam'iyyar APC da su dage da addu'a a batun kotun koli da za a fara zama a Alhamis ɗin nan.
Wannan sati ce sati ne na godiyar Ubangiji, sati ne da muke godewa Allah, muna cikin annashuwa da farin ciki cikin yardar Allah. Mun tabbatar insha Allahu ta'ala bayan an saurari shari'a a gobe, in Allah ya yarda Gawuna da Garo za su samu nasara a wannan kotu. Ya zama dole kowane ɗan jam'iyya a yau ya ce Allahu Akbar, falillahi alhamd. Mun gode wa Allah da wannan ni'ima da kai mana, mun gode wa Allah da wannan dama da ka bamu, mun gode wa Allah da wannan sutura wadda kai wa jam'iyyar APC. Ga Gawuna ga Garo cikin ikon Allah za su shigo birnin Kano da yardar Ubangiji. Da haka duk wani ɗan jam'iyyar APC a yau ya yi ƙoƙari, ya yi istighfari, ya gode wa Allah, ya kuma roƙi Ubangiji zaman da za Za a yi a gobe cikin yardar Allah, insha Allahu ta'ala, wannan alƙalai na Supreme Court za su tabbatar da ikon Allah cewa Gawuna ne zai yi nasara. Duk da dai kamar yadda muke faɗa, ganin daman su ne a gobe in sun ga dama sun zauna sun saurari wannan shari'a su yanke, ganin daman su ne kuma su ce za su ba da wani lokaci wadda za a dawo domin a yanke hukunci. To koma dai menene, ɗan jam'iyyar APC ya gode wa Allah, ya gode wa jagororinmu, ya gode wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya gode wa dukkanin shugabanni wanda suke kaiwa suke kawowa wajen tabbatar da wannan shari'a cewa ta samu nasara. Kuma dama mun sha faɗa, mun gaya wa abokan siyasanmu, musamman 'yan jam'iyyar NNPP, ba a rena al'amari, ba a rena mutum, ba a nuna cewa wani bai isa ba. Nan muka zo ana shari'an nan kuka ce ai mahaukata ne, ba mu da hankali, a ba mu ƙwaya mu sha, ku wannan shari'a ma ƙarya ce. Haka aka dinga yi, lauyoyinku suka yadda su faɗa muku gaskiya. To alhamdulillah, ko babu komi mun gode Allah, ga Gawuna nan, ga Garo nan a cikin gidan gwamnati insha Allah.
To sai dai Honorable Ahmad S. Aruwa, kakakin jam'iyyar APC, na waɗannan kalamai a gabar da kuwa shi kuwa matashin ɗan siyasan nan Balarabe Ozil Bunkure ke kira ga 'yan jam'iyyar tasu ta NNPP su ma da su dage da addu'a, tunda dai ita ce makaminsu.
Muna gaya wa 'yan jam'iyyar mu ta adalci, ta amana, jam'iyyar Kwankwasiya, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da haƙuri. In Allah ya da muna ta kusa cika, za mu yi ta 100%. Da haka muna faɗa wa 'yan jam'iyyar APC, ku sani iyayen gidanku suna cutar ku, suna gaya muku daɗin abu kuma amma tsiya ko rashin daɗin abu ba sa iya gaya muku shi. Amma ku sani, wallahi azim, Allah ya yi ikonsa, ya yi Abba Kabir. Da yardar Allah nan da kwanan nan za ku da an ƙara tabbatar da Abba karo na biyu. Inda aina tabbata Abba, haka kotun ƙarshe za ta faɗi Abba. Abba shine halartar gwamna a jihar Kano.
Amma wai watakila 'yan jam'iyyar NNPP sai su ce an jiyo jagoranka Honorable Kabiru Alhassan shiru kamar baya taɓa ka komai a wancan batu.
Kabiru Alhassan in kaza ana so zan ɓoye shine ai za ka ga wasu suna ta hoto ana ta bidiyo amma ba ga Kabiru Alhassan ba. To Kabiru Alhassan ina nan ina harkar so zan ba da kai shiga sun kuru. Da haka jam'iyyar APC kin shiga uku, tunda aka ce ba a san ki, ba a san ki, talaka ba san ki, shugabanni masu adalci irin suka bi Alhassan nan ba a san ki kuma suka fita. Da yardar Allah jam'iyyar APC kin tafi. Jam'iyyar ANPP jam'iyya ce ta masu adalci, ta masu aiki, ta masu faɗi a cika kamar irin Kabiru Alhassan. Da Kabiru Alhassan ko kwanan nan mai girma za in gaya maka abin da i bayar da kuɗaɗe ma ciwo, i ba da kayan yanka a raba wannan lokacin guda uku, kowanne a je a yi addu'a kuma a yi yanka, a yi imani da Allah da ma'aikin Allah. Allah ya tabbatar da mai girma Abba Kabir Yusuf. In baka sani ba yau ka sani, Kabiru Alhassan ina ta yin babutukansa sai ƙarƙashin ƙasa ta fili, musamman addu'a inda yake bada gudunmawa, a je a yi addu'a, a je a yi yanka. Da haka duk rudani na yan APC da suke akan Kabiru Alhassan, ayya, Kabiru Alhassan ya baku kuma ba ku ba shi, ba mu ba ku.
Wataƙila muhimmancin sa ne yasa suke neman sa ya dawo jam'iyyar.
Da sun san da muhimmancin nasa suka yi masa irin abin da suka masa na rahin adalci. Kabiru Alhassan na mai girma Abba Kabir Yusuf ne.
Ba ko Bahaushe ya ce wai zo ka ci tuwo ai ya fi tuwon daɗi.
Mun ban muku tuwon ku da miyar ku, ba ma so. Dan haka muna nan tare da mai girma jagoran tafiyar Kwankwasiya, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Da yadda Allah muna nan mutu raba Kabiru Alhassan na Kwankwaso, Kwankwaso na Kabiru Alhassan.
Balarabe Ozil Bunkure kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai idan muka sake ratse muka koma jam'iyyar APC, shi ma baban nan Kira Alkantara shi muka jiyo yana yaba Honorable Abdullahi Abbas bisa ƙoƙarin ciyar da APC gaba a batun nan na Gawuna is coming.
Dole ne mu yaba wa Alhaji Abdullahi Abbas, ɗan sarki jikan sarki, bisa umarni da yawa duk wani masoyin jihar Kano, duk wani ɗan jam'iyyar APC, da zimmar a tashi da azumi gobe Alhamis. Allah ya ba Nasiru Yusuf Gawuna nasara a Supreme Court. Tribunal Laraba, Appeal Court Juma'a, da yardar Allah Supreme Court ran Alhamis zami bye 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 bye. Yadda kuka lakaɗa wa dukiyar al'umma duka a filin Idi, kuma da yardar Allah za a lakaɗa muku naku dukan na siyasa a Supreme Court. Wai shin gaske ne tsohon lamba ukun jihar Kano an lakaɗa ma dukan ya tafi neman lafiyar, ko kuma a ya dawo? Shin da aka dake shi ya rama ko bai rama ba? Da yardar Allah, yadda muke ta sauka Alkur'ani muna tara shugabannin tsangayoyi na jihar Kano, jan zakara toshe akurki baffa babba a gundi, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan malamai da ka tara aka sauka 129, muna yi wa malam kasan Allah, Malam Garba Yusuf Abubakar Bangajiya, shi ma ya halarci gurin taron addu'an nan. Alhaji Rufa'i Raja Alkantara, Allah ya saka maka da alkhairi. Abubuwan da kake wa 'yan jam'iyya, Allah ya kawo maka babban rabo. Alhaji Hamza Ibrahim Babala Cedi, shugaban daga Liman Sena Ibi na Kano Municipal, ƙalƙashin Alhaji Aminu Ungogo, Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan abubuwa da kuke wa 'Yan jam'iyya, Allah ya kawo muku babban rabo, Allah ya riko da hannun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ya taimaki al'ummar jihar Kano, ya kyautata wa al'ummar jihar Kano. Allah isa jihar Kano ta ce gwara da Nasiru Yusuf Gawuna ya dawo jihar Kano. Allah ya bamu nasara. Muktari Ishak ya kasai hirar da kai wancan satin, Allah ya saka maka da alkhairi. Kana wayarwa da al'ummar jihar Kano kansu, wasu kansu ya shiga duhu akan maganar sulhu. Bayanin da kai mun gamsu, mun ji, mun yadda. Da izinin Allah Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana dab da zuwa. Da yaddar Allah da jiniya 5 za mu shigo jihar Kano. Da yaddar Allah kayan gwari mun gama da ku, an gama tarihin ku da izinin Allah.
Baban nan kira Alkantara kenan na jam'iyyar APC. To sai dai ya ga matashi mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai a jam'iyyar kayan marmari ta NNPP, wato matashin nan Honorable Bashir Sanata. Mun jiyo shi ne yana wasu kalamai na yabo ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa ayyuka da yake aiwatarwa ba kama kafar yaro a nan Kano.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nufa gwamnanmu na Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya zarce sa'a ya kuma zama zakaran gwajin dafi a cikin gwamnonin Najeriya gaba ɗaya, wanda dama tun kafin a shiga zaɓe yake da karɓuwa, kuma aka zo lokacin zaɓe ya zama na din Najeriya babu gwamnan da ya samu ƙuri'a miliyan guda da wani abu sai Alhaji Abba Kabir Yusuf. Kuma sannan din Najeriya babu gwamnan da ya zama popular governor irin gwamnanmu na Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Sannan aka fara gwamnati cikin watanni 6 an yi ittifaki, an yi making analysis, din Najeriya babu gwamnan da ya naɗa mukamai muhimmai masu tasiri irin Alhaji Abba Kabir Yusuf. Haka kuma din Najeriya dai babu gwamnan da ya aiki a ƙasa wanda ido zai gani, hannu ya taɓa, ƙafa ta taka irin Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda duk da yanayi na da aka tsinci kai na 'yan adawa da suke ta kawo tasgado a harkar shari'a, amma wannan bai ɗauke mai hankali ba, ya himmatu ya kuma tsaya tsayin daka don ganin ya sauke amanar da al'ummar Kano suka bashi. Wanda kuma sau da yawa zaka samu cewar lokacin da mai mulki yake shugabanci a matsayin gwamna, musamman a gari irin Kano, zaka samu sanda kake mulki sannan mutum yake wani baƙin jini na musamman, sai bayan ya gama sannan wani a so shi, wani kuma ko bayan ya gama din a kyamace shi, a tsangwame shi. Amma Alhaji Abba Kabir Yusuf da yana kamfen ana son sa, da ya zo zaɓe aka so shi, da ya ci zaɓe yake mulki ake ƙara son sa, wanda kullun soyayyarsa da farin jininsa ƙara shiga zukatan al'ummar Kano suke yi saboda irin ayyukan alkhairin da yake, irin yadda kuma mutanen Kano suke kwanciya su yi bacci da munshari, shi kuma yake ta tunani ya za a iya ciyar da Kano gaba, wanda wannan shine sirrin nasarorinsa. Wanda kuma na yi imani wannan duk abin da muke faɗa kan aka gani gangar jikin sai an shiga sabuwar shekara, domin wannan kasafin kuɗin tararsa muka yi muka ƙarasa shi, ba ma mu muka ƙirƙire shi ba. Ina kuma a ce mun ƙirƙiri kasafin kuɗin nan namu na 2024, wanda in Allah ya yarda akwai ɗimbin alkhairi mai yawa a ciki.
Mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kenan Honorable Bashir Sanata. Mu sake komawa jam'iyyar APC, musamman ma gidan Sanata Barau Jibrin, da muka jo hadimi na musamman Adamu Abdullahi Karkasara, wanda ya shigo yana yin wasu kalamai masu bambancewa tsakanin baccin makaho dangane da wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta.
Ya kamata mu yi magana a matsayin mu na makusanta mai girma Deputy Senate President game da propaganda da ake ta yadawa a social media, musamman 'yan Kwankwasiya wayanda dole sai sun ci gaba da ɗaura magoya bayansu da igiyar zato. Akwai wani bidiyo da ake ɗorawa, bidiyon Sanata Barau da sauran sanatoci da suka je ofishin jam'iyyar NNPP ta ƙasa. Wannan bidiyo, mutane su sani, an yi shi ne lokacin da aka Fabio da Barau da tawagarsa suke zagayawa jihohi gurin gwamnoni domin neman ƙuri'ar sanatocin da suke wannan jihohin don su zama shugabannin majalisar dattawa. An yi shi lokacin da suke kewaya ofishin jam'iyyun da suke cikin sanatoci, jam'iyyar da ta ci zaɓe da PDP da ofishin NNPP da ofishin APGA, duka sun kewaya. To wannan bidiyon an yi shi ne lokacin da aka je ofishin jam'iyyar NNPP domin neman ƙuri'ar shugabanni su jawo hankalin Kawu Sumaila da Rufa'i Sani Hanga don su zaɓi shugabancin Akafabio da Barau Jibrin. Wannan shine lokacin da suka je kamfen ne. Da aka duk masu yada propaganda cewa yanzu ne aka je, an je ne dan kaza, NNPP ta ce nasara, duk abin da za ku yada, tafiya da ta zo sai an tafi a daure dai a rabu da mutanen.
Kano lafiya. Amma wannan hoton tsoho ne na kewayen kamfen ɗin Barau Jibrin da aka Fabio da sauran sanatoci. Sun je ofishin APGA, sun je ofishin kowa, sun je ofishin PDP, sun je duk inda za su je don neman ƙuri'ar 'yan uwan sanatoci, kuma yau ga su ne shugaba da mataimaki.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, hadimi ga Sanata Barau Jibrin. To mu sake komawa ɓangaren shari'a da har yanzu matasa ke ci gaba da dukufa wajen yin addu'a domin ganin jagororinsu sun samu nasara. A wannan gaban ma dai mun ji wata addu'a da aka shirya, har ma yayin wannan addu'a muka ji Alhaji Garba Liman Liman Samegu na yin wasu jawabai jim kaɗan bayan wannan addu'a wacce Honorable Dahiru Rabi ya ɗauki nauyi.
To Ubangiji Allah ya bada nasara. Ina fatan duk abin da zai zama alkhairi a kanmu, Allah ya sa ya zama alkhairi, kuma Allah ya bada rinjayen alkhairi. Alhaji Dahiru, Allah ya ji kan babansa, Allah ya ji kan babarsa, Allah ya zaune da shi lafiya da shi da al'ummar da yake ainihin yi wa hidima. Mu gaba ɗaya ne mana hidima. Ubangiji Allah ya ƙara albarka cikin nemansa. Alhaji Bello da yake kai kawo cikin al'amuransa cikin 'yan uwa, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, mu ma Allah ya saka mana da alkhairi.
Alhaji Garba Liman Liman Samegu kenan a nan Kano. Shi ma dai Honorable Dahiru Rabi Gwazaye mun jiyo shi yayi wasu kalamai bayan kammala addu'ar.
Ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Duk mai ruwa da tsaki da wannan karamar hukuma da malamanmu a garin Dagaci 35, kowane gari mun fito da malamai na wannan gari, mun haɗu a wannan gida nawa, kuma mun kira al'umma, 'yan uwa, makota da sauransu, an haɗu an cika wannan gida kamar ina idan ka yake iya nuna ma inna malamai wasu ma daga Bauchi sun zo wannan guri inda aka taru aka yi cikar dango wannan aka yi addu'a. Addu'an nan mun yi ta a matakin ƙasarmu Najeriya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, abubuwa da ya dami al'umma wannan ƙasa Allah ya yi mana baki ɗaya. Kuma sannan mun yi addu'an nan a matakin jihar mu ta Kano a matsayin shari'a da ake yi, kamar inda Allah ya ba mu nasara ta farko kuma ya ba mu ta biyu, muke addu'a Allah ya ba mu nasara a kotun koli da ake ciki a halin yanzu. To muna addu'a Allah ya ba mu nasara, ya ba mu goyon baya domin zuwan Dr. Nasir Yusuf Gawuna a matsayin gwamnan jihar Kano da mataimakinsa Murtala Sule Garo Galadiman Garo. Muna kuma yi wa ƙaramar hukumar mu ta Kumbotso addu'a da Allah ya ƙara haɗa kanmu kamar inna 'yar manuniya ta nuna a yau. Duk manyan nan namu mun haɗu a matsayin uwa ɗaya uba ɗaya, mun fesin ɗin abin mu guda ɗaya, shine samun nasarar mu a cikin kotun ɗaukaka ƙara da muke ciki a yanzu. To ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, kamar inna mutane cikin girma da mutuntawa suka zo wannan guri.
Honorable Dahiru Rabiu Gwaza yake nan tsohon SA a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mu sake komawa jam'iyyar NNPP mai kayan marmari da muka jiyo mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yada labarai Honorable Alhaji na Goda, wanda ya shigo yana yaba wa gwamnan Kano bisa yanda ya kula da haƙoƙin 'yan kwangila a nan jihar Kano.
Muna gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa inda yake tafi da gwamnati, bisa inda yake taimakawa al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, 'yan kwangilar jihar Kano suna godiya, su ne maka fatan alheri, kamar inda aka biya 'yan fanshan jihar Kano, kamar inda aka biya ma'aikatan jihar Kano, kamar inda Ganduje ya shekara 8 bai ɗauki mutum 8 aiki ba, saura minti 8 ya sauka ya ɗauki mutum 13,000 da wani abu saboda cin amanar dimokuraɗiyya. Mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, saboda imaninka, saboda tsoron Allahnka, saboda kishin talakawanka, ka tabbatar da wa'annan mutane kace duk na gaskiya a sake su, a sa sa aiki, a biya su haƙoƙinsu. Wannan abin ya burge mu, mun ji daɗi. Mai girma gwamnan jihar Kano, 'yan kwangila da suke aiki portfolio local gama, musamman waɗanda suke wa 'yan majalisu aiki, kayi alƙawarin zaka biya su, suna godiya. Mun yi hira, mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Mai girma gwamnan jihar Kano, wa'annan mutane 'ya'yanmu ne, 'yan uwanmu ne, 'yan kishin ƙasa ne, masu san al'umma ne, wanda suka yadda a tabbatar da cewa shekarar nan ta musamman kuma suna ta addu'o'i, suna yanka, suna taimaka mana. Mai girma gwamna, muna godiya.
Ina batun taɓa kuɗaɗen ƙananan hukumomi a jiya aikin gadadi?
Mai girma gwamnan jihar Kano, duk abin da kai kai daidai. Wanda aka kama shi, tsaya ka ji, wanda aka kama shi ya canja kuɗin Najeriya zuwa nau'in kuɗaɗen waje yana sokawa a ajihunsa, wanda ake zargin sa ya je ƙasashen waje ya karɓo kuɗin harkar da za a taimakawa harkar ruwan sha wajen dala miliyan 5, ba a ga a inda ya zuba su ba. Wa'annan me suka yi banda cin amanar dimokuraɗiyya, banda wulaƙanta dimokuraɗiyya? Zaman Ganduje a jam'iyyar APC hallaka jam'iyyar APC ne. Mai girma Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, kararaki Ganduje daga jam'iyyar nan ka baya Yahaya Bello. Yan kwangilan nan masu aiki wanda suke yin aiki na yan majalisu, mai girma gwamnan jihar Kano.
Kano suna godiya, kai alƙawari zaka biya su, kai kuma mai alƙawari da cikawa ne. Na tabbatar da cewa wallahi la'azimu wa'annan 'yan kwangila za ku ji daɗi, za mu ji daɗi, za mu yi farin ciki saboda gwamnatin Ganduje ta cuce ku.
Honorable Alhaji na Goda kenan na jam'iyyar NNPP. Mu je ga ƙaramar hukumar Tudun Wada, da nan ma muka ji wasu kalamai na Honorable Sule Lawan Shuwaki, ɗan majalisar jiha na ƙaramar hukumar ta Tudun Wada, wanda ya samu nasara a kotun ɗaukaka ƙara.
Mune wa Allah godiya, mune wa al'umma Tudun Wada Local Government godiya, musamman 'yan jam'iyyar mu ta APC mai albarka. Mune wa dukkan mutanen da suke mana addu'a. Muna godiya ta musamman ga jagoran tafiyar mu Alhaji Alhassan Ado Sardaunan Rano, yadda yake ta faɗi tahi da mu, da yadda yake ta fama ga ƙananan hukumomin namu guda biyu sun samu nasara, an samu nasara, an samu ci gaba, yadda yake ta ayyukan raya ƙasa, mu kuma yake ta ɗaukar ɗawainiyar mu da sauran dukkan buƙatunmu. Na biyu, ina godiya sosai ƙwarai da gaske yadda al'umma suka tayi ba dare ba rana suna ta yi mana addu'a. Muna addu'a Ubangiji Allah ya sa mu fita kunyarsu, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya sa mu yi musu abin da suka zaɓe mu domin sa.
Honorable Sule Lawan Shuwaki kenan, ɗan majalisar jiha ƙaramar hukumar Tudun Wada. Shi ma dai Bello Nefa Tudun Wada, mataimaki na musamman ga ɗan majalisar jihar, mun ji shi yana wasu kalamai na godiya.
Muna gode Allah subhanahu wata'ala da wannan nasara da ya bamu, muna gode masa da irin nasarar da ya bamu a kotu. Muna yi wa 'yan uwa da abokan arziki da 'yan jam'iyya fatan alkhairi da irin addu'o'in da suka yi. Muna godiya ƙwarai da gaske, mun gode, Allah ya saka kowa da alkhairi, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Kuma insha Allahu rabbi za mu ninka akan ayyukan da muke yi a yanzu, kuma da izinin Allah subhanahu wata'ala za mu kawo ayyuka na ci gaba, musamman harkar ilimi a ƙaramar hukumar Tudun Wada, da ayyukan raya ƙasa a ƙaramar hukumar Tudun Wada, da taimaka mutane domin a su dogara da kansu. Da izinin Allah yanzu muka ɗauki ɗan ba, kuma za a taimaki mutane a cikin wannan tsari insha Allah. Kuma za mu iya mu ga duk wani ci gaba da ya shafi ƙaramar hukumar Tudun Wada, mazaɓu 11, mun fita haƙƙin mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannayenmu, ya ba mu ikon yi wa al'umma adalci, kuma muna neman gudunmawar al'umma na shawarwari da duk abin da suka ga mun gaza su ba mu shawara, za mu karɓi gyara insha Allah. Mun gode, mun gode, mun gode, muna godiya.
Bello ne Tudun Wada kenan, mataimaki na musamman ga ɗan majalisar jiha a ƙaramar hukumar Tudun Wada. Muleka a ƙaramar hukumar Kumbotso da muka jiyo kalaman Amina Musa Ciranci, wacce ke korafi kan yadda suka tura mota, amma ta ce an bar su shiru.
A madadin mata na yammacin Kumbotso, muna bayyana takaicinmu bisa naɗe-naɗe da mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi a jihar Kano. Amma babu ɗan yammacin Kumbotso ko mutum ɗaya. Ba a yi wa maza ba, ballantana mu mata a zo kanmu. Kuma babu irin 'yan gwagwarmayar da babu a wannan yankin, 'yan Kwankwasiyya. Amma gwamnatin Kwankwasiyya ta manta akwai mazaɓu a yammacin Kumbotso. Muna da Abdullahi Mariki, muna da Ɗanlami Ɗan Kusa, muna da Ibrahim Sakatare Ciranci, muna da Ibrahim Rossi, muna da Honorable Sigir Gidan Shanu, muna da Tattakabiru Sakatare Zawa Ciki, sannan muna da matashin ɗan gwagwarmaya Alhaji Jamilu Youth Leader Ciranci, wanda ya bauta wa tafiyan nan da kuɗinsa da lokacinsa. Motocinsa guda biyu duk ya kashe a harkar Kwankwasiyya, banda ɗawainiya ta matasa da yake ɗauka maza da mata. Amma yau a yammacin Kumbotso an maida mu bayi a tsarin nan na Kwankwasiyya. Tunda aka kafa gwamnatin Abba, babu mukami ɗaya da aka yi mana a yamma, mazaɓu guda biyar. Wanda Kwankwasa ko jirgin sama zai je gida sai ya bi ta cikin su. Waɗannan mutane su suke karewa Madugu jagora Kwankwasa mutunci, amma an wofantar da mu gabaki ɗaya.
Amina Musa Ciranci kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Shi ma dai Umar Yunusa Bacira mun jiyo shi yana godiya jim kaɗan bayan karɓar kyauta ta tallafin akwatin Gawuna Alheri.
Muna godiya da wannan kyauta daga hannun Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na tallafin akwatin Gawuna Alheri ne, alheri dan ne. Muna godiya da wannan tallafi, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da nasara akan kotun koli. Sannan muna godiya da Alhaji Biliya, Ubangiji wannan kasuwanci da ake ciki, Ubangiji Allah ya buɗe, Allah ya kare sharrin makiya. Sannan wannan kasuwanci da ake, Ubangiji Allah ya buɗe, Allah ya taimaka sosai. Sannan muna godiya da wannan kyauta, Ubangiji Allah ya babban kotu da zamu ce ta kotun koli, Ubangiji Allah ya kare, Allah ya bada nasara. Sannan Allah ya tabbatar da nasara daga Nasiru Yusuf Gawuna. Mun gode, Allah saka da alheri.
Umar Yunusa Bacirawa kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga kalaman ɗan na Audu Gidan Shanu a jam'iyyar ta APC da ya shigo yana kira ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da ya yi hankali da 'yan shan kai irin su ƙungiyar Gawuna Haskam.
Wannan ƙungiyar ta bige ta cori ta gangan, wannan ƙungiyar ta Gawuna Haskam, muna faɗa fa shi wannan shugaban ƙungiyar nan Ibrahim Mu'azzamu Mabo, abubuwan fa da ake a cikin wannan harkar ƙungiyar abubuwa ne na gangan, wanda sai bayan an zo an yi harkar zaɓe an samu nasara a Tribunal Court, an samu nasara A court appeal, sannan muka wata ƙungiya ta ƙirƙira ta bogi babu ita, wadda wannan ƙungiyar zarge-zarge da muke kai ƙungiya ce fa ta 'yan yankan wuta. Billahi azim irin waɗannan mutanen su Ibrahim Mu'azzamu Mabo, billahi azim kowane ne mutum sai ya fito ya faɗa mana kafin zaɓe wani irin abubuwa yawa jam'iyyar APC, bayan zaɓe an shiga kotu wani irin abubuwa yawa jam'iyyar APC, wata gudunmuwa ya bai jam'iyyar APC. Shi a karan kansa in yayi irin waɗannan hulunan da ake sawa na siyasa, ko raye yayi ko yalaye yayi ko kuma jajaye yayi, sai fa ka fito Ibrahim Mu'azzamu Mabo ka faɗa mana gwagwarmayar da kake a cikin jam'iyyar APC da wahalta mata da kake, sannan za mu ƙyale wannan ƙungiyar ta Gawuna Haskom ɗin nan ta sha ruwa, dan ba zai yiwu akwai mutane jarumai yanzu mu a karan kanmu irin gwagwarmayar da muke yi katsam kawai sai a ɗauko wani saboda zai buga riga da malin malin ko ya buga riga da sitati, sai ka juya mutanen mu masu magana a kafafen yaɗa labarai wai sai ka ji an fito ana wannan Mabo ɗin ba wanda yake wahalta wa harkar jam'iyyar APC sai shi, wanda tun lokacin da aka shiga zaɓe ko kan ai zaɓe ba mu san shi ba, ba mu san wane ne shi ba, me yake a tsarin jam'iyyar APC ba mu sani ba, sai da aka zo aka samu wannan nasarar a tribunal court, aka samu nasara a court of appeal, sannan kawai a ɗauko mutum ɗan yankan wuta a dinga tallansa a kafafen yaɗa labarai. Irin mutanen nan billahi azim duk inda suka je suka jingina tsani za su yankan wuta, sai mun yi fata-fata da wannan.
Dan na Audu gidan shanu kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.